Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba.
Allahu Akbar. To, alhamdulillah, mun saurari jawabi na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kamar yadda aka ji mataimakinsa, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ya gabatar a madadin mai girma gwamna. Muna fatan Allah ya saka mashi da alheri. To, kafin mu je abu na gaba, na farko a alƙalai a yau sai mu ƙara gode Allah domin alƙalai sun zama 'yan gata. Da ana yi mata rana sai mu ce musabaƙar alƙalai ita ce ta 40 ɗin nan insha Allah. Ɗaya daga cikin iyaye kuma shugabanni na wannan jiha kuma uba a wajen wannan taro, mai martaba Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir Kirmau Mai Gabas, ya bayar da kuɗi ɗaiɗai har naira miliyan 1, ya ce a bawa alƙalai gaba ɗaya insha Allah. To, Allah ya saka da alheri ranka ya daɗe. Allah ya sa a mizani. To, kafin mu kira, sannan kuma akwai wanda yake shine shugaban wannan taro, kamar yadda bayani ya zo daga Sheikh Tijjani Bala Kalarawi cewa Alhaji Adamu Mai Kifi ya ba da littattafai na addini guda 400 wanda za a raba waɗannan ɗalibai waɗanda suka yi nasara insha Allah. Sannan kafin mu je ga jawabi na gaba, a gurguje, yana da tasiri, akwai manyan baƙi waɗanda suka zo kuma suka wakilci ƙananan hukumominsu. Akwai wakilin Turakin Kano, Hakimin Gwale, Malam Aminu, sannan akwai ciyaman na Tsanyawa, Honorable Abdullahi Ishaq, akwai sakataren ilimi na Ɗanbatta, Awwalu Abdulhamid, wanda shi ma ya wakilci ciyaman na Ɗanbatta, sannan kuma akwai ciyaman na Kibiya, shi ma Honorable Awwalu Abdullahi, shi ma ya zo, sai kuma Waƙi'u Shehu, bulaliyar majalisa na Bagwai, shi ma ya zo, sai kuma education secretary na Bagwai Local Government, Mustapha Lawan, shi ma ya zo, sai kuma wakilin shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Malam Zayyanu Alhassan, education secretary. Duk waɗannan sun zo, a kuma muna roƙon sauran sai su yi afuwa saboda lokaci ya zo ƙarshe, kuma saboda a gode musu ne gudunmuwar da suka bayar, shi yasa ciyaman ya ce duk a faɗe su ko da akwai matsalar lokaci. A gurguje yanzu za mu tafi a maudu'i na gaba, shine gabatar da alƙalin alƙalai domin ya faɗi sako, wato Gwani Barista Muktar Abdullahi Koki, wanda in ya faɗi sakamako sannan kuma za mu ci gaba wajen ba da kyaututtuka. Gwani, bismillah. ‘Yan takara sai a buɗe kunne a ji yadda zai kasance ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda mataimakinsa yake wakiltarsa, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma Sarkin Gaya, mai girma wakilin Sarkin Kano, wanda mai girma ɗan Amar ɗin Kano babanmu yake wakiltarsa, chairman na Board of Trustee, Tare da members ɗinsa, musamman deputy ɗinsa Sheikh Gwani Yahuza Gwani ɗan Zarga, malami na wanda kullum nake alfahari da shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Gwani Dr. Faruk Umar, ɗan uwa cikin gwagwarmayar Qur'ani. Gwani Dr. Bashir Ali Umar, ɗan uwa cikin gwagwarmayar ilimi. Alƙalai 'yan uwana, 'yan kwamitoci na wannan musabaka, 'yan jarida, 'yan takara, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A takaicen taƙaice saboda lokaci, ita wannan musabaka an yi kamar kwana 10 ana yin ta, tun daga 2 ga wata har zuwa 12 ga wata. Kuma mun yi ta kamar yadda muka faɗa ran buɗewa a hall guda biyu: hall na library, wanda ita ce lajinan mata take zaune, kuma wannan hall ɗin da nake magana a cikinsa, safe da yamma. Su alƙalai waɗanda suka yi wannan alƙalanci a wannan hall ɗin, akwai ni mai magana, Gwani Barista Muktar Abdullahi Koki, wanda ni ne a chief judge na ita wannan musabaka, kamar ciyaman na nan ɗin. Sai Gwani Dr. Isa Suleiman Hassan, gashi a farko, kaɗan miƙe dan a ganka. Na'am. Sai Gwani Dr. Hafizu Abubakar, shi ma ɗan miƙe dan a gan shi. Sai Gwani Ahmad Umar, shi ma ɗan miƙe dan a gan shi. Sai Gwani Professor Yahaya Gwani Yahuza Gwani ɗan Zarga. Waɗannan su ne wanda suke a lajina ta nan. Sai lajinan mata, ɓangaren mata, wanda ya shugabanci wannan ɓangare na wanda suke zama a library shine Gwani Professor Ibrahim Adhama, wanda shine presiding judge. Sai Gwani Dr. Muddathir Adam Shu'aib, shi ma yana nan. Sai Gwani Zubair Hamza Tahir, sai Gwani Aminu Hassan, sai Gwani Nafi'u Nasir Ali. Waɗannan su ne suka jagoranci wannan musabaka. Sakamakon musabaka kuma gashi, zan faro daga izu 2 maza har zuwa kan 'yan izu 60 kira'at. Izu 2 maza kuma daga ƙasa zuwa sama. Wanda na biyar a wannan ɓangare shine Umar Yarima Abdullahi daga ƙaramar hukumar Warawa, ina da maki 97.6. Ban ji ana kabbara ba. Sai wanda ya na huɗu a wannan ɓangare shine Umar Adam daga Shanono, ina da maki 98 daidai. Sai wanda ya masa na uku shine Ibrahim Aminu daga ƙaramar hukumar Kiru, ina da maki 98.1. Sai wanda ya na biyu a wannan ɓangare izu 2 maza shine Abdurrahman Sani daga ƙaramar hukumar Kura, yana da maki 98.3. Sai wanda Allah ya ba na ɗaya a wannan ɓangare izu 2 maza shine Khalil Ahmad, shi ma dai daga ƙaramar hukumar Kura ɗin, yana da maki 98.9. Sai izu 2 mata, wadda ta na biyar a wannan ɓangare ita ce Ummu Salma Sani daga ƙaramar hukumar Kibiya, tana da maki 98.1. Sai wacce ta yi mata na biyu ta ce Aisha Abubakar daga ƙaramar hukumar Wudil, tana da maki 98.4. Sai wacce ta yi na uku a wannan ɓangare, wato izu 2 mata, ita ce Aisha Garba daga ƙaramar hukumar Kiru, ita kuma tana da maki 98.5. Sai wacce ta yi na biyu a wannan ɓangare ita ce Hajara Ishaq daga ƙaramar hukumar Shanono, tana da maki 98.6. Sai wacce ta yi na ɗaya a wannan ɓangare ita ce Khadija Idris daga ƙaramar hukumar Kura, tana da maki 99.4. Izun maza na tangimi, izu 10 maza na tangimi, wanda ya na biyar a wannan ɓangare shine Kabiru Aminu Kabir daga ƙaramar hukumar Tarauni da maki 86.9 daidai. Sai wanda ya masa na huɗu shine Usama Ahmad daga ƙaramar hukumar Warawa, yana da maki 97.6. Sai wanda ya na uku a dai wannan ɓangare na tangimi maza shine Abdulrahman Abubakar daga ƙaramar hukumar Bunkure, yana da maki 94.7. Sai wanda ya masa na biyu shine Faisal Salisu daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Daga Faisal Salisu na biyu daga ƙaramar hukumar Kibiya, yana da maki 96.2. Sai wanda ya na ɗaya a wannan ɓangare na tangimi maza Shine Isa Kabiru Bature daga ƙaramar hukumar Nasarawa, yana da maki 97.4. Izin Tangimi, ajin Tangimi mata, wacce ta na biyar ita ce Nabila Sani Alasan daga ƙaramar hukumar Tofa, tana da maki 90.8. Sai wadda ta yi mata na huɗu ce Khadija Jafar daga ƙaramar hukumar Ajingi, tana da maki 91.2. Sai wacce ta yi na uku a wannan ɓangare na ajin Tangimi mata ita ce Aisha Muhammad Abubakar daga ƙaramar hukumar Garin Malam, tana da maki 92.4. Sai wacce ta yi mata na biyu ita ce Fatima A Yahaya daga ƙaramar hukumar Nasarawa, tana da maki 92.9. Sai wadda ta yi na ɗaya a wannan ɓangare, wadda Fatima A Yahaya daga Nasarawa, maki 92.7. Sai wacce ta yi na ɗaya a wannan ɓangare ita ce Bilkisu Ibrahim daga ƙaramar hukumar Ƙaraye, tana da maki 92.9. Sai ajin gaba, aji izu 30 maza, wanda ya na biyar a wannan ɓangare shine Abid Alkasim daga ƙaramar hukumar Ungogo, yana da maki 97.2. Sai wanda ya masa na huɗu shine Muawiya Mustapha daga ƙaramar hukumar Kura, yana da maki 97.6. Sai wanda ya na uku a wannan ɓangare shine Usaini Mustapha daga ƙaramar hukumar Warawa, yana da maki 97.9. Sai wanda ya na biyu a wannan ɓangare izu 30 maza shine Ahmad Muhammad daga Kano Municipal, wato Kano ta Tsakiya, ƙaramar hukumar Kano ta Tsakiya, mai maki 98 daidai. Sai wanda ya na ɗaya a wannan ɓangare izu 30 da maza ɗin shine Sadiq Ahmad Usman daga ƙaramar hukumar Nasarawa, yana da maki 99.2. Ajin mata 'yan izu 30 ɗin, wanda ya na wacce ta na biya a wannan ɓangare ita ce Aisha Kabir daga Ɗanbatta, tana da maki 97.4 daidai. Sai wadda ta yi mata na huɗu ita ce Amira Sa'ad Zakariya daga ƙaramar hukumar Nasarawa, tana da maki 97.6. Sai wacce ta yi na uku, Aisha Murtala daga Bichi, tana da maki 97.9. Sai wacce ta yi na biyu a wannan ɓangare ita ce Amina Muhammad daga Tudun wa ƙaramar hukumar Tudun Wada, tana da maki 98 daidai. Sai wadda ta yi na ɗaya a wannan ɓangare ita ce Sadiya Abubakar daga ƙaramar hukumar Kiru, tana da maki 98.7. Mun fara sama, izu 60 maza. Wanda yi na biyar a wannan ɓangare shine Umar Sa'ad daga ƙaramar hukumar Gwale, yana da maki 98.3 daidai. Sai wanda ya na huɗu shine Ahmad Shu'aibu daga ƙaramar hukumar Gwale, yana da maki 98.4. Sai wanda ya masa na uku, wato izu a wannan ɓangare izu 60 maza, shine Zabrikan Alkasim daga ƙaramar hukumar Bebeji, yana da maki 98.5. Sai wanda ya na biyu a wannan ɓangare shine Mustapha Hamza daga ƙaramar hukumar Kumbotso, yana da maki 98.6. Sai wanda i na ɗaya a wannan ɓangare na izu 60 maza, wato Ƙur'ani gaba ɗayansa amma babu tafsiri, babu kira'at, shine Umar Tasi'u daga ƙaramar hukumar Tarauni mai maki 99.4. To, izu 60 mata, wannan ɓangare amma na mata, wannan na biyar, wacce ta na biyar ita ce Zainab Muhammad daga Tudun Wada, tana da maki 96 daidai. Sai wadda ta na huɗu ita ce Zainab Hassan daga ƙaramar hukumar Gwale, tana da maki 96.8. Sai wadda ta na uku ita ce Zainab Tukur daga ƙaramar hukumar Ungogo, tana da maki 97.6. Sai wadda ta yi na biyu a wannan ɓangare na izu 60 mata ita ce Hidaya Muhammad daga Kumbotso Local Government, tana da maki 97.8 daidai. Sai wacce ta yi na ɗaya a wannan ɓangare ita ce Aisha Yusuf Yahaya daga ƙaramar hukumar Nasarawa mai maki 98.2. To, sai izu 60, masu haɗa izu 60 da tafsirinsa gaba ɗaya, shi ma zan fara da maza. Wanda ya na biyar a wannan ɓangare shine Abdulsamad Abdulra'uf daga ƙaramar hukumar Bunkure da maki 89.5. Sai wanda ya masa na huɗu shine Usain Isa daga ƙaramar hukumar Gwale, yana da maki 90.1. Sai wanda ya na uku shine Mubarak Muhammad Abubakar daga ƙaramar hukumar Tarauni, yana da maki 91.3. Sai wanda ya na biyu a wannan ɓangare na maza 'yan tafsiri shine Saminu Aliyu daga ƙaramar hukumar Dala, yana da maki 92 daidai. Sai wanda ya na ɗaya a wannan ɓangare shine Suleiman Suleiman daga ƙaramar hukumar Kumbotso, yana da maki 94.6. Ajin tafsiri amma na mata, wacce ta yi na biyar ita ce Zulaiha Muhammad da ƙaramar hukumar Nasarawa mai maki 83.6. Sai na huɗu, wadda ta yi ta huɗu a wannan ɓangare na tafsiri mata shine Hassana Muhammad daga ƙaramar, ita ce Hassana Muhammad daga ƙaramar hukumar Ungogo, tana da maki 86 daidai. Sai wacce ta yi mata na uku ita ce Maryam Abdullahi daga ƙaramar hukumar Kumbotso, tana da maki 88.7. Sai wacce ta yi na biyu a wannan ɓangare ita ce Shafa'atu Abdullahi daga ƙaramar hukumar Kumbotso, ita ma dai tana da maki 88.9. Sai wacce ta yi na ɗaya a wannan ɓangare na izu 60 da tafsirin sa amma na mata ita ce Hafsatu Yakubu Idris daga ƙaramar hukumar Kura, tana da maki 92.5. Sai babban aji na ƙarshe wanda babu wani aji sama da shi. Zan fara da mata wannan karan. Eh, a ba zan fara, ba zan yi maza ba, zan fara da mata tukuna. In kada kuma yawwa. Wanda yana wacce ta na biyar a wannan ɓangare, izu 60 gaba ɗayansa da ƙira'o'i bakwai kamar yadda suke a cikin Shatibiya, ita ce Fatima Muhammad daga Kano Municipal, tana da maki 85.5. Sai wacce ta yi mata na huɗu ita ce Ala'i Muhammad Awal daga ƙaramar hukumar Tarauni, tana maki 86.1. Sai wacce ta yi na uku ita ce Aisha Aminu, ita ma dai daga Kano Municipal, tana da maki 89.1. Sai wacce ta yi na biyu a wannan ɓangare na mata 'yan ƙira'a ita ce Rukayya Mika'il daga Fage Local Government, tana da maki 90.7. Sai wacce ta yi na ɗaya a wannan ɓangare, wato a inda ake fidda gwarzuwar shekara, ita ce gwarzuwar shekara mu ta bana, ita ce Hafsatu Muhammad Sada daga ƙaramar hukumar Nasarawa, tana da maki 93.2. To, sai ajin maza, ajin gwaraza, waɗanda insha Allah za su wakilce mu a Borno a izu 60 da ƙira'at gaba ɗaya. Wanda na biyar a wannan ɓangare shine Abdullahi Adamu Muhammad daga Tudun Wada, ina da maki 95.5. Sai wanda ya masa na huɗu shine Muhammad Saba Usman daga ƙaramar hukumar Nasarawa, yana da maki 95.9. Sai wanda ya na uku a wannan ɓangare, kaji an saurara saboda ana hawa sama. Wanda ya ɗauka wannan ɓangare izu 60 ƙira'at na maza shine Yusuf Ishaq daga ƙaramar hukumar Tarauni, yana da maki 96.8. Sai wanda Allah ya ba na biyu a wannan ɓangare na 'yan ƙira'at shine Abdurrahim Rislan daga Kano Municipal, ina da maki 97.5. Sai wanda Allah ya ba na ɗaya, zakaranmu na bana a wannan musabaka gabaki ɗaya overall, shine Faruku Kabir Yakubu daga ƙaramar hukumar Tarauni, ina da maki 99, ɗaya kurin ya rasa. Wannan shine abin da Allah ya nuna mana, kuma kamar yadda muka gaya muku a farkon ran buɗewa, ƙa'idojin dai da muka faɗa su muka bi. Muna fata abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan daidan. Wanda muka yi kuskure a matsayinmu na 'yan adam masu ajizai, Allah ya gyara mana ya ba mu ladan ijtihadi. Salamu alaikum.
Allahu Akbar. Ba a ji? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Da Allah da Annabi, na tsayen nan duk kowa ya zauna. Na tsaye na baya kowa ya zauna. Da Allah a zauna, a daina fita, ba a tashi ba. Akwai ba da kyaututtuka, akwai naɗi wanda za a yi. Jami'ai na ƙungiyoyi a taimaka mana, malamai a taimaka cewa kowa ya samu waje ya zauna a shiru. Akwai iyayenmu a wajen, ana so mu yi ladabi a kammala a cikin gaggawa insha Allah. To alhamdulillah, mun saurari jawabin alƙalin alƙalai Kuma mun ji a yadda sakamako ya kasance, kuma wanda Allah ya ba gwarzo zai kuma wakilce mu a ajin ƙira'a a Maiduguri insha Allah shine Faruk Kabir Yaqub a aji na ƙira'a. Yanzu za mu gayyaci Malam Abdulrahman Mu'az, coordinator na musabaka, domin ya sanar da kyaututtuka waɗanda za a bayar. Daga bisani kuma za a yi naɗi na maza da mata, sai kuma a yi karatun Alkur'ani na gwaraza, shikenan za a rufe da addu'a insha Allah. Malam Abdulrahman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Masu girma, wanda ke dai gaskiya duk wani protocol zan ajiye shi, zan sa amala. Akwai wannan musabakar da aka gabatar, kusan alhamdulillahi an daɗe ba a sami nasara kamar irin wannan ba. To duk da haka su shugabannin ƙananan hukumomi guda 44 kowanne ya ba da gudunmawar da ya kamata ya bayar. Amma duk da haka majalisar amintattu ta yi tunanin cewa a bi su a bi diddigi a ga wanda suka ba da gudunmawa take ta tsakani da Allah, kuma a ba su karam a ba su takarda ta girmamawa. To da haka a cikin waɗannan ƙananan hukumomi mun zaɓi ƙananan hukumomi guda tara, wanda daga cikinsu akwai ƙaramar hukuma ta Bunkure, wanda Honorable Alhaji Aliyu Bashir Jarman Rano ya ba da gudunmawa tsakanin ɗalibai da alƙalai don cimma samun wannan musabaka. Gaskiya ba za mu iya ba baki, ba za mu iya gode mishi. Kuma hakika su kansu alƙalai sun ga yadda suka, wanda shine farkon ciyaman da ya zo aka fara buɗe wannan musabaka da shi. Kuma bayan haka ya zo nan kusan sau uku yana zuwa yana halatta, yana jin karatuka da abin da so haka muka ya kamata a karrama shi.
Da Allah da annaba, ana bayar da kyaututtuka ga ƙananan hukumomin da suka yi nasara. Wanda suke tsaye ku yi haƙuri ku zauna, akwai manya ma da za a kirawo a ba su, kuma akwai naɗi. In ba ku zauna ba, ba za a iya yi ba. Da Allah a zauna, a yi shiru, a zauna, mutane ana ji, a zauna dan Allah, a yi shiru kuma.
Gudunmawa da ya bayar tun da aka fara musabakan nan, kusan shine ciyaman na farko da ya zo ya halarci wurin da ake yin musabaka ta jiha gabaki ɗaya. Bayan nan ya ɗauki nauyin ɗalibai wanda za su gabatar da musabaka ta local government su, inda kowanne su ya ba su kyaututtuka mai abin nan. Sannan su kansu alƙalan ya ɗan musu ihsani tun a wancan lokacin. Bayan wannan kwana 10 da aka zo ana yi a nan, kullum sai ya zo tare da tawagarsa suna sauran Ƙur'ani. Wannan babu shakka ya cancanci yabo ko ya nuna kishi ga Alƙur'ani. Yawa sai na biyu, shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta, shi ma ya ba da gudunmawa, don da muka ji za a yi musabakar nan ta local government sai ce ba za a yi a inda aka saba ba. Saboda haka akwai wani gida nasa a nan ya tattara alƙalai da mahalarta taro ga baki ɗaya, ya kirawo dukkan limaman da suke ƙarƙashin local government ta Ɗanbatta, ya tara su kuma aka gabatar da wannan musabaka ta local government. Da aka zo ta zone ɗin ma shi ma ya ɗauki wannan nauyin. Saboda haka shi ma ya cancanci yabo. Shine Alhaji Jamilu Abubakar. Shi yanzu ya turo ES saboda yana da wani kamar rashin lafiya ne, amma ga mataimakin ES zai karɓa a madadinsa. Sai ƙaramar hukuma ta gaba shine ƙaramar hukumar Takai, wanda shi ma ya ba da gudunmawa gaskiya, don shi ya nemi cewa da aka zo musabaka ta shiya cewa ya ɗauki wannan nauyin gabaki ɗaya. To aka ɗan samu canji na cewa shi ma taimakawa ɗaliban nan, ya ba su kyaututtuka, duk wanda ya zo na ɗaya zuwa na uku duk gaba ɗaya kowane aji ya musu kyaututtuka. Shi ma ya cancanci yabo. To haka muka ganin cewa majalisa abu ta gaba to ya kamata a karrama shi. Shine Alhaji Muktar Aifa Ruruwa, shugaban ƙaramar hukumar Takai. Sai na gaba shine Alhaji Abubakar Mustapha, shi kuma ƙaramar hukumar Rogo. Shi ma gaskiya ya taimaka husan ga alƙalan, dan a lokacin za a tafi can Rogo ɗin, motar alƙalai ta sami matsala, wanda daga nan daga can ya turo tun da aka je Madobi Kafin su ƙarasa can Rogon ta samu matsala motar su, saboda haka nan take sai ya aiko da mota aka tafi da su, kuma da shi aka tsaya aka yi musabaƙar nan har sai da aka kammala sannan ya bar wurin. Saboda haka majalisa amintattu ta ga cewa ya kamata a karrama shi bisa wannan karamci da ya yi. Sai Rogo, ƙaramar hukumar Rogo. Ƙaramar hukumar Rogo. Sai ƙaramar hukumar Kibiya. Shi ma Kibiya ya so a ce shi ya ɗauki nauyin musabakar shiya gabaki ɗaya, to Allah bai ƙaddara ba. Saboda haka muka ga cewa gudunmawar da ya bayar ga ɗalibai, ga su alƙalai, ya kamata shi ma majalisa amintattu ta karrama shi. Shine Honorable Alhaji Abubakar Abdullahi Tarai. To, sai na gaba shine Alhaji Haruna Sufiyan da ƙaramar hukumar Ƙaraye. Bayan shi akwai Alhaji Jibrin Ɗan Kunya, shugaban ƙaramar hukumar Minjibir. Shi ma ya nuna kishi ga ita musabakar da aka gabatar ta local government. Bayan nan sai family na Alhaji Ado Shehu Mai Bargo, wanda sun nuna kishi, abinda mahaifinsu yake yi sun ɗora a kai, wanda a banan nan ma sai suka kawo barguna. Saboda haka su ma sun cancanci yabo, ya sun cancanci karramawa da za a yi musu a nan. Gashi nan. Alhaji Nura. Gashi nan. Family ɗinsa ne gaba. Bayan nan akwai Alhaji Muhammadu Bello Tsanyawa, wanda shi SSS na Religious Affairs, wanda alƙalai shaidu ne. A nan tun da aka fara musabaka ta jiha, kullum sai ya kawo ruwa mai sanyi don ya sanyaya maƙogwaron su alƙalai. Cikin kwana 10 nan shi yake kawo ruwa, a Alhaji Muhammadu Bello daga Tsanyawa.
To alhamdulillah, mai girma mataimakin gwamna, masu girma wakilin mai martaba sarki da mai martaba sarkin Gaya. Kamar yadda aka saba a kowace shekara, akan ɗauki a ƙananan hukumomi guda uku waɗanda suka yi fice, wanda kuma su ne majalisar amintattu take ba su kofi na cewa su ne suka samu nasara a wannan shekarar insha Allah. Da haka a wannan shekarar ƙaramar hukumar da ta zo ta uku ita ce ƙaramar hukumar Kura, wanda za mu gayyaci mai girma wakilin mai martaba sarki a ɗan Amar ɗin Kano, Alhaji Aliyu Harazimi, domin ya miƙa wa PIE ko kuma shugaban ƙaramar hukuma na Kura. Wanda suka yi na uku, ƙaramar hukumar Kura, mai girma ɗan Amar zai miƙa musu wannan kofi. Kura, ina wakilin ƙaramar hukumar Kura? Na? Wai ciyaman yana nan waje, in baya nan a karɓan mashi. An ba da umarni shi PIE ya karɓa a madadin shugaban ƙaramar hukuma saboda baya cikin wajen taron kuma lokaci zai ƙure. PIE, bismillah. To alhamdulillah, an karɓi na ƙaramar hukumar Kura. Muna godiya ƙwarai da gaske da girma wakilin mai martaba sarki. Ƙaramar hukuma ta biyu wadda ita ta zama ta biyu a wannan shekarar ita ce ƙaramar hukumar Tarauni. Zan kuma na farin cikin gayyatar mai martaba sarkin Gaya, Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir Kirmau Mai Gabas, domin ya miƙa wa ƙaramar hukumar Tarauni, a ciyaman ɗinsu ya karɓa a madadin majalisar amintattu. Allah ya taimake ka. Ƙaramar hukumar Tarauni suna nan? Ƙaramar hukumar Tarauni. Mai martaba sarkin Gaya yana miƙawa ƙaramar hukumar da ta zo ta biyu, wato ƙaramar hukumar Tarauni a wannan lokacin. Ƙaramar hukumar Kura ta samu maki 19, ƙaramar hukumar Tarauni da ta yi ta biyu ta samu maki 19.3, sai kuma ƙaramar hukuma da ta zo ta ɗaya, ina farin cikin gayyatar mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano kuma wakilin mai girma gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam da ya mika wannan ƙaramar hukuma wadda ta samu maki 29, kuma ƙaramar hukumar Nasarawa. Wakilin ƙaramar hukumar Nasarawa zai taso ya zo ya karɓa. Su ne suka samu maki mafi yawa ko kuma 'yan takara da suka yi nasara mafi yawa a wannan shekarar ta 2025. Wakilin ƙaramar hukumar Nasarawa, ciyaman ko PIE na ƙaramar hukumar Nasarawa. To alhamdulillah, yanzu sai naɗi wanda za a gabatar. Yanzu ana gayyatar gwarzuwa wadda aka sanar yanzu a su fito na ai aka yi wannan, aka yi wannan, suna karatun da gwarziwa da gwarzo za su zo nan gaba. Gwarzuwa da gwarzo su fito nan gaba su tsaya. Za a fara yin na gwarzon shekara, sannan kuma daga bisani za a yi nata. Saboda haka su fito, ana gayyatar su. A mai martaba Sarkin Gaya, Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim, shine zai naɗa wannan gwarzo na shekara na bana wanda Allah ya bawa nasara, kuma tare da taimakawar wakilin mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aliyu Harazimi. Da haka a kawo kayan gwarzo da za a naɗa shi, ko muna gayyatar sai zo nan kusa. Gwarzon ya ƙara soma a rako shi ya zo ko baya nan. Mai martaba Sarkin Gaya, eh? Gwarzo za a fara. Gwarzo ya hawo, yana shi za a fara. Yan rakiya su tsaya a baya, ba sai sun hawo ba. Yan rakiya su tsaya a baya, ba sai sun hawo ba. Mai martaba Sarkin Gaya tare da taimakawar a wakilin mai martaba Sarkin Kano su ne za su naɗa wannan gwarzo. Bayan an gama za su zo su yi karatu na mata yassara. Faruk Kabir Yaƙub shi ne za a naɗa. Da Allah a taimaka 'yan jarida a ba su a kauce a ba 'yan jarida waje don su ɗauka lokacin da ake naɗa gwarzo ɗin. Allah wanda suke ciki su kauce a ba 'yan jarida dama domin a ɗauka abin kuma ya fito waje kamar yadda ake so. Faruk Kabir Yaƙub shine gwarzon, kuma yanzu haka mai martaba sarki da kansa, mai martaba Sarkin Gaya da kansa, Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir Kirmau Mai Gabas, tare da taimakawar wakilin mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aliyu Harazimi, hakimin Goburawa, gashi nan suna naɗa wannan gwarzo namu na bana wanda shi zai wakilce mu a jihar Borno a Maiduguri lokacin da za a gudanar da wannan gasa ta ƙasa a cikin watan Disamba. Wanda Allah ya bawa wanda ya zama gwarzonmu na bana shine Faruk Kabiru Yakub daga ƙaramar hukumar Tarauni. Shi ma kuma Faruk, kamar yadda aka sani a shekarun baya ana naɗa wanda ya yi na ɗaya ne da tafsir, wanda ya na ɗaya a karatu na Alƙur'ani hizib 60 da tajawidi da tafsir. Amma yanzu ci gaban da aka samu an ɗaga wanda ya na ɗaya da tajawid da tafsir da kuma ƙira'at, wato bambance-bambancen nau'ika na karatu na manyan shehunan malamai, wanda shi yake ba da dama za a yi ja maka kowane irin kowane malami da yake da ƙira'a kuma za ka karanta. Wannan zai bayar da dama ka samu nasara a ce kai ne ka zama na ɗaya a ƙira'at. To wanda ya zama na ɗaya a ƙira'at yanzu shine wanda ake ba wa dama ya zama gwarzon shekara. Yanzu haka ake a ƙasa, haka kuma ake a duniya. A duniya da ƙasa baki ɗaya yanzu haka ake yi. Kuma gashi yanzu ana naɗa shi, wanda bayan an naɗa shi muna dakon isowar mai girma kwamishiniyar mata wadda tana zuwa, ita ce za ta naɗa kuma wadda ta sami nasara. Na?
Ce ga ta a nan baki. Zo.
Kwamishinan al'adu da tourism and culture, Aisha Sani. Ita ce.
Me sunan ta?
Ai wakiliya ce.
Wannan ba wakiliya ba.
Ce ga kwamishinar mata wakiliyarta.
Ga ta nan, ita ce ta zo a wakilci, kuma na baka suna.
Haka ita ce za ta yi.
Na baka suna.
Ga ta nan, tana tsaye.
Mu fa cewa.
Ai, to shikenan.
Wadda kuma ta yi nasara ta ɓangaren mata ita ce Hafsat Muhammad Sada daga ƙaramar hukumar Nasarawa, ita ce wadda ta samu nasara a ɓangaren kira'at. Kuma mai girma kwamishiniya ta al'adu da yawon buɗe ido, Hajiya Aisha Lawan Saje, ga ta ta zo, kuma ita ce za ta naɗa wannan ɗaliba wadda ita ce gwarzomu ta shekarar 2025, kuma ita ce za ta wakilci jihar Kano a babban birnin Maiduguri a wata na Disamba, inda za a gudanar da wannan musabaka da yardar Allah. Ita ma wadda ta yi na ɗaya aji na ƙira'at ita ce wadda ta zama gwarzuwa, kuma ita ce za ta wakilci jihar Kano insha Allah. Muna musu fatan Allah ya sa kamar yadda suka yi nasara a nan, kuma za su sami irin makamanciyar wannan nasara idan suka je Maiduguri, daga nan ma har za su wakilce mu a mataki na ƙasa baki ɗaya, su yi nasara kuma su yi nasara a je mataki na duniya a sami irin makamanciyar wannan nasara. Gwarzo ya hawo, gwarzo ya hawo, da shi da gwarzuwa bayan an gama naɗa su za su karanto mana mata yassara. Ina gwarzon yake? Ya hau kan sama. Yanzu za mu gayyaci gwarzo bayan an kammala naɗa shi da gwarzo da gwarzuwa, shi gwarzo zai zo ya karanto mana abin da ya sawwaka daga cikin Alƙur'ani. Faruk Kabir Yakubu daga Tarauni shine wanda Allah ya ba nasara na gwarzo, kuma za mu saurari mata yassara a taƙaice da gare shi, sai kuma gwarzo a bismillah ma Faruk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Yanzu kuma sai mu saurari karatu daga ita ma gwarzuwar shekara insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
To alhamdulillah, ɗaliba kenan Hafsat Muhammad Sada daga ƙaramar hukumar Nasarawa, wadda Allah ya bawa nasara ta zama gwarzuwar shekara ta wannan shekarar. Yanzu kafin mu saurari jawabi na godiya daga Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, za mu koma ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, domin a ya zo a jawabin rufe wannan musabaka ta bana ta shekara 2025. Your Excellency.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ya gabata, ba shakka muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, makagin dukkan halitta. Yau ba shakka muna cikin farin ciki mai yawa. Waɗannan zakakuran matasa da suka shiga wannan ƙira'a, aka yi wannan musabaka, kamar yadda kuka ji, na farko dai akan izu 60 da tafsiri da kuma kira'o'i daban-daban guda bakwai. Waɗannan matasa sun yi zakara. Gwani Faruk Kabiru Yakub Tarauni shi ne gwarzon shekara na musabakar Alkur'ani na wannan shekara mai albarka a jihar Kano. Ɓangaren mata, Gwana Hafsat Muhammad Sada Nasarawa, ita Allah ya bawa gwana ta wannan shekara, ita ce jarumar wannan shekarar. Kuma abubuwan nan da na ambata a baya guda uku, hadda ta izu 60, tafsir da kuma ƙira'o'i guda bakwai, kowanne ka taɓa ta a ciki za ta fitar da kai fes insha Allahu ta'ala. Wannan yara, Allah ya muku albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya ba su sa'a a gasar da za a je ta ƙasa. Allah ya sa su za su ciwo kofin duniya. Sun yi sabon koyi gurin 'yan baya. Allah ya shige musu gaba. Dukkan abin ƙi a ciki Allah ya tsare. Allah ya sanya gagarumin alkhairi a cikin al'amarin. Kamar yadda aka sani, duk shekara gwarzo da gwarzuwar shekara, gwamnatin jihar Kano takan ba su kujerun aikin haji. Bana ma waɗannan matasa, wannan gwaraza, gwamnatin jihar Kano ta ba su kyautar kujerun aikin haji. Sauran abin da zai biyo baya kuma, za mu zauna da 'yan hukumar amintattu na musabaka na jihar Kano, in Allah ya yarda, da sauran yayyafi za a yi musu insha Allahu rabbi Don ƙarfafa gwiwarsu, don godiya ga Allah bisa ni'imar da ya yi mana. Allah ya saka wa iyayensu da alkhairi. Allah ya saka wa iyayensu da alkhairi. Allah ya saka wa iyayensu da alkhairi. Malamansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka malamansu da alkhairi. Alƙalai na musabaka, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuna jin da irin yadda makin yake. Na biyar sai ka ji an ce ya samu 97 ko da 8, kuma shine na biyar. Saboda haka waɗannan da suka zo na ɗayan nan ba ƙaramin gumurzu aka yi ba. Kuma shi sa ake fitar da su ƙwarara. Na biyar ka ji 97, 98, amma na biyar ne. So an ƙure gasar, ta tafi, ta tafi, saura maki 2 ya rage a tsakani, nan za a fitar da na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Ko shakka babu wannan yana nuna irin nagarta na yadda alƙalan suke aiki. Kuma shi sa yaran mu sun fita, to bugo su sayo ƙasa yana da wuya, sai ƙalilan wanda suka shiri irin wanda muke a Kano. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya shige mana gaba. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa mu sake taruwa mu ce wannan yara su za su wakilci Najeriya. Mu sake wani taron mu ce sun je sun dawo, su ne na duniya, kuma muna bikin taya su murna da farin ciki da abin da Allah ya yi mana. Da wannan nake cewa da sunan Allah mai yawan jin ƙai mai yawan rahama, mamallakin dukkan talikai, sarkin da ya saukar da Alƙur'ani mai tsarki ga manzansa fiyayyen halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, nake rufe wannan musabaka ta wannan shekara da fatan waɗannan gwaraza namu, wannan taurari da za su wakilce mu, Allah ya ba su nasara a ta ƙasa da za a yi. Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa su za su je Saudi Arabia su wakilci tarayyar Najeriya. Allah ya sa su za su dawo da kofi na duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.